Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Auren Dole, wanda ya saba zuwar muku a duk ranar Laraba. Wallafar shahararriyar marubuciyar nan Rakiya Muhammad. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Kuka take tamkar ranta zai fita, mamanta na gefe tana rarrashinta. Ta ce, "Ki yi haƙuri mamana, haka Allah ya ƙaddara ga rayuwarki. Kin samu yayan mahaifi wanda baya tausayinki, son abin duniya ya rufe idanunsa. Amma addu'ata tana tare da ke, insha Allahu babu abin da zai same ki. Ke dai ki yi biyayya kawai ga mijinki da ‘yan uwansa. Insha Allahu za ki ga abin ya zama alheri saboda haƙurin da kika yi, kin ji?" Mami ta girgiza kai alamar ta ji, kafin ta ce, "Yanzu Umma, ya zan yi da Haidar? Ba zai ga kamar na cuce shi ba? Ki dubi irin ɗawainiyar da yake yi da ni. Jiya jiyan nan ya kawo mana kayan abinci, amma yau ya ji an ɗaura min aure." Ta ƙarshe maganar cikin kuka. Sannan ta ce, "Gaskiya Baba Tanko ya cuce ni Umma. Ya raba ni da masoyina, ya aura min wanda ban taɓa sanin ko waye ba, ban san sunan shi ba, abin takaici ba a faɗa min ba, sai dai kawai a kawo min sadaki da goro a ce an ɗaura min aure." Ta ci gaba da kuka, mamanta na rarrashinta, tausayin ‘yar tata take ji sosai. Ta rasa me ke damun Tanko, kewar mijinta ya dawo mata sabuwa dal. Don ta tabbata inda mahaifin mami na nan, ba za a yi mata wannan cin mutuncin ba. Tana cikin wannan tunani ta ji tsayuwar motoci a ƙofar gidan nasu, da alama 'yan ɗaukar amarya ne. Gabansu ya buga lokaci ɗaya daga ita har ɗiyar tata. Mata ne 'yan ƙwalisa da bayi suka shigo gidan, ko sallama ba su yi ba. Suna kallon gidan sama da ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Nan ne gidan su Aisha ko? Amaryar da Yaya Sultan zai aura. Ya ba mu ga 'yan rakiyar amarya ba da masu taron biki, ko amaryar ba ta da gata?" Suka ƙyalƙyale da dariya, suka kalli Mami suka ce, "Ke ce amaryar ai ko?" Ta sunkuyar da kai, suka ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Kafin su ce, "To Hajiya Aisha, ki tashi mu je, don ko wajen zama ba mu gani a gidan ba balle mu zauna." Mamanta ta kama hannunta suka shiga ɗaki, ta ce, "Mama na, ki yi haƙuri kin ji, ki yi biyayya gare su, kin ga dangin mijinki ne, ban da faɗa, ki zama mai haƙuri da kawar da kai." Suna cikin magana sai ga su Basma sun shigo, ita da Nasiba. Ƙawayen mamin ne, daman mamin ta yi musu waya ta sanar da su me ke faruwa. Wata mata daga cikin 'yan ɗaukar amaryar ta ce, "To, ku mun fa mun gaji da tsayuwa." Umma ta ce, "Ku yi haƙuri, ga ta nan." Riga da siket ne na shadda jikinta wanda masoyinta Haidar ya ɗinka mata. Shadda ce 'yar ubansu ta ci aiki har ta gaji. Ta ɗauko mayafinta babba ta yafa, ta feshe da turare. Ta ɗauki handbag ɗinta ta fito daga ɗakin. Ta rungume ummanta tana kuka tana faɗin, "Umma, ki yafe min." Maman tata ta yi ƙarfin halin janye jikinta. Su Basma suka ja ta zuwa wajen jerin motocin da suka zo ɗaukar amaryar. Kuka take kamar ranta zai fita a cikin mota. Basma rungume da ita tana ba ta haƙuri, yayin da ita kam kukan take. Nasiba ita tsabar ɓacin rai ba ta samu ce musu komai ba. Mamaki suka ringa yi lokacin da suka shiga masarautar. Shin hakan na nufin Aisha ɗan sarki ne ta aura? Mamaki suka rinƙa yi lokacin da suka shiga masarautar. Shin hakan na nufin Aisha ɗan sarki ne ta aura? Ita kan bata ma san an shigo ba, kanta na ƙasa tana faman kuka, sai da aka buɗe ƙofar da niyyar su fito, sannan ta ɗago kanta. Mamaki ya cika ta ganin inda suke. Ba shakka wannan fadar sarki ce. Mamaki ya bayyana a fuskarta. Wata mata daga cikin matan da suka zo ɗaukar amarya ta ce, "To taron ƙauyawa, ina ji fa ba a taɓa shigowa fada ba. To, ba kallo za ku tsaya yi ba, mu je ciki." Suka bi bayanta kowa da tunanin da yake yi har suka isa fadar mai martaba.
Suka zube don kwasar gaisuwa. Daga kanta ta yi ta kalli sarkin ma'abocin fara'a. Lokaci ɗaya ta tuno inda ta gan shi, tunanin abin da ya faru ranar ya dawo mata sabo. Abin da ya faru. Tana tafiya ba ta kallon gabanta, hankalinta na kan yaya Jamilu da ya biyo ta. Tana tsoron ya iske ta yi mata rashin mutunci kan hanya. Gara ta bari har ta kai gida, ko me zai yi mata ba komai, ta saba. Tana shigowa kwanar da sauri ba ta kallon gabanta, kawai mota ta buge ta. Da saurin direbar motar ya fito tare da wanda ake ja, wato Sarki Ahmad. Ya kalle ta cikin tausayi ya ce, "Sannu ‘yan mata, biki ji komai ba ko?" Ta gyaɗa kai alamar eh, ta miƙe da sauri tana ɗan gyatsa ƙafa. Za ta wuce ya ce, "A'a, tsaya mana." Ta jiyo hankali tashe ta ce, "Yallaɓai, don Allah ka bar ni in tafi, kar ya iske ni ya min cin mutunci kan hanya." Bata ƙarasa faɗa ba, sai gashi kuwa yana zazzare ido. Ganin sarki da fadawa ya sa ya tsaya. Sarki Ahmad ya ce, "Ya aka yi ne?" Jamilu cikin gadara ya ce, "Ƙanwata ce, kuma rashin kunya ta yi min." Wani bafade ya ce, "Hattara dai ɗan samari, ka san yadda za ka yi ma sarki magana." Sarki ya dakatar da bafadar tare da cewa, "Ka yi haƙuri ɗan samari, ka yafe mata kaji." Ya sa aka ba shi ₦20,000, ita ma aka ba ta 20,000 ɗin, suka wuce. Hankalinta ya ɗan kwanta ganin cewa mutum mai mutunci shine surukinta. Sarki ya mata barka da zuwa masarautar tare da bata haƙuri akan an yi auren mijin baya nan, sai nan da wata 2 zai zo hutu, don yana karatu ne a ƙasar Germany. Cikin girmamawa ta ce, "Ba komai ranka ya daɗe." Suka ɗauke ta zuwa falon uwar gidan, suka gaisa ba yabo ba fallasa, kafin su je sashen mahaifiyar Sultan ɗin. Nan ma dai ba yabo ba fallasa, don ko kallon arziki ba su samu ba. Haka aka kai ta sashenta. Tabɗi, duniya sabuwa. Ai gaba ɗaya inda ta shiga bata ga inda ya kai nata sashen haɗuwa ba. Har da fadar sarkin kuwa. Lallai Sultan ɗan gata ne, hotunansa ne ko'ina. Babban falon da suka shiga ta tsaya tana kallon hoton shi. Hotunan shi ne ko'ina a babban falon da suka shiga. Ta tsaya tana kallon hoton shi. Kyakkyawan saurayi ajin ƙarshe, ɗan kimanin shekara 26. Ta rasa inda ma za ta zauna. Sai kawai ta zauna ƙasa inda sauran bayin da aka bata suke zaune. Tana zama ta ga duk sun zabura sun miƙe tsaye. Sun miƙe tsaye. Ita ma ta miƙe tsaye ta ce, "Lafiya?" Suka ce, "Ranki ya daɗe, bai kamata kina zaune muna zaune ba a ƙasa. Ranki ya daɗe, bai kamata kina zaune a ƙasa muna zaune a ƙasa ba." Ta kalle su cikin mamaki ta ce, "To ai ba komai ba ne." Ƙanwar Sultan ta shigo falon. Tana jin abin da suke faɗa ta kalli Mami kallon wulaƙanci ta ce, "Ai matsiyaci daman bai san arziki ba, ya za ki haɗa kanki da bayinki kina matar Yarima?" Ta kalli mai magana ta ga yadda take magana cikin isa da ƙasaita. Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ranki ya daɗe, in ban da abinki meye na ƙasƙantar da bawa, tunda ba ni ce na halicce su ba, ƙarshen ta lahira su zama gaba da ni, kin ga na yi aikin banza kenan." Gimbiya ziranta ya ɓaci ganin yadda Mami ta yi mata magana. Ta juya ta wuce ranta a ɓace, don ta san in dai ta yi ma Mami rashin kunya daga zuwanta, mai martaba zai saɓa mata. Basma ta ce, "Ke Mami, daga zuwa kin fara gaya ma mutanen gida magana, kin manta abin da Umma ta ce?" Nasiba ta ce, "Ai ta yi daidai, wannan mai rawan kan tsiya, gara da ta gaya mata magana, don da yanzu tana nan tana mana maganganun banza." Mami ta kalli bayan da ke duƙe gabanta, kamar masu roƙon gafara. Su shida, ta ce, "Ku tashi ku je." Ta ce, "Ku tashi ku je ku kwanta, dare ya yi." Suka kalle ta da mamaki. "Kwantawa fa ranki ya daɗe." Ta ce, "Eh mana, ko ba kwa bacci?" Suka ce, "Ai mu da dare muke aiki, ba za mu yi bacci ba sai safe idan masu aikin safe sun zo, sai mu tafi." Ta ce, "Kar ku damu, ku je ku kwanta, ni ma bana buƙatar komai, bacci zan yi." Suka mata godiya suka fice. Ita da ƙawayenta suka gama zagaye sashen suna mamakin dukiyar da aka narka a cikin falo. Ita da ƙawayenta suka gama zagaye falon suna mamakin dukiyar da aka narka. Falo biyar ke a sashen da ɗakuna bakwai. Mamaki ta yi sosai yadda ta ga wai mutum guda ke duk Mamaki ta yi sosai yadda ta ga wai mutum guda ke da duk waɗannan ɗakunan, kamar dai ba za a mutu ba. Ta tuna tun da ta taso ɗaki guda ke gidansu, ita da mamarta da babanta kafin ya rasu. Duk nan suke kwana, amma ga ta an kawo ta gida mai ɗakuna babu adadi. Hawaye ya silalo mata lokacin da ta tuna da ummanta. Allah ya sa ta baro mata wayarta. Nan ta ari wayar Basma ta kira ta, ringin ɗaya ga na biyu ta ɗauka. "Mama na, ke ce?"
Ta ce, "Eh, ni ce Umma." Ta ce, "Ya kike? Ina fatan komai lafiya." Mami ta ce, "Lafiya lau Umma." Ta ce, "To madalla, sai da safe, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin suka kashe wayar. Kowa hankalinsa ya ɗan kwanta. Mami ta kwanta tunanin masoyinta Haidar ya faɗo mata a rai. Ta tuna ɗawainiyar da ya yi da ita tun tana yarinya. Labarin Aisha. Aisha haifaffiyar garin Kano ce, mahaifinta da mahaifiyarta duk 'yan Kano ne. Mahaifinta Malam Hamza malamin makarantar boko ne. Matar shi ɗaya Hindatu, sun yi auren soyayya ne da ita. Yayan shi Malam Tanko baya son auren nasu ko kaɗan, saboda ya so auren Hindatu amma bata ba shi dama ba. Suna zaune lafiya da matarsa, Allah ya azurta su da samun Aisha, wadda ta ci sunan mahaifiyar Hindatu, suna kiranta Mami. Ta taso da farin jini a unguwar, yarinya ce kyakkyawar gaske, wadda take kama da mahaifiyarta, har ta fi mahaifiyar ta kyau nesa ba kusa ba. Tana shekara 7 mahaifinta ya rasu, ɗawainiyarta ta koma kan mahaifiyarta kawai, tana iyakar ƙoƙarinta daidai gwargwado. Mami ta gama JS3, Allah ya haɗa ta da Haidar, ma'aikacin gwamnati ne, mai ƙaramin albashi. Yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kyautata rayuwarta. Har ta gama secondary yana batun turo iyayensa a yi maganar aure, sai ga wannan abin ya faru. Tana son Haidar, shi ma yana son ta sosai. Hawaye ya sulalo mata lokacin da ta gama tunanin masoyinta Haidar. Ta tuna jiya jiya ya zo wajenta yana murna. Ta ce, "Lafiya yaya Haidar kake murna haka?" Ya ce, "Mami, na kammala ginin gidan da za mu zauna, yanzu turo iyayena zan yi a yi maganar aurenmu kafin wani ya shigo ya wuce ni." Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Haba yaya Haidar, wace irin magana ce haka? Ka san ina tsananin son ka, me na tunanin wani zai shigo ya wuce ka?" Ya duƙa ƙasa ya bata haƙuri ya ce, "Haba gimbiyata, ke ma kin san a yanzu ba ni da shakku a kanki, sai dai a fi ƙarfinki. To kuma abin da nake gudu kenan, wani ya riga ni." Baba Tanko ya amsa masa. Kin san daman Baba Tanko ba so na yake ba. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai insha Allah Haidar ni taka ce har abada, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu da yardar Allah." Murmushin da ya yi lokacin da ta kai ƙarshen magana shi ya faɗo mata a rai. Nan take ta rushe da kuka tana tunanin wani hali Haidar ɗinta zai shiga idan ya ji wannan mummunan labarin. Ta tabbata ba zai ji daɗi ba. Washe gari tun da safe aka kawo mata kaya ita da ƙawayenta, kaya na alfarma, suka shirya tsaf suka nufi fada. Tare da jakadiya suka gaisa da sarki. Ya bata waya ya ce mai gidanta zai kira zuwa anjima idan ya fito daga lecture su gaisa. Ta amsa cikin nutsuwa, sannan suka ƙarasa suka gaida uwar gida, sannan suka nufi sashen mahaifiyar Sultan suka gaida ta. Yau ta amsa da ɗan sakin fuska har tana tambayar su ya kwanan baƙunta. Gaba ɗaya suka amsa da lafiya lau. Ta sa aka haɗa ma ƙawayen Mami su Basma lesuka da sashi. Ta sa aka haɗa ma ƙawayen Mami su Basma lesuka da shaddoji da gyaluluka masu kyau. Suka yi godiya sosai suka wuce. Bayan sun koma sashen su ne aka ɗauki su Basma aka mayar da su gida. Aka bar Mami ita ɗaya, sai bayinta masu aikinta. Abin mamaki har da wata ƙawarta da suka yi boarding school tare cikin bayin nata masu aikin rana. Dama ta ji labarin Habiba tana aiki a gidan sarki. Ta sa wayar gaba tana kallo, bugun zuciyarta na ƙara tsananta. Bata san wani irin hali ke ga Sultan ba. Allah dai ya sa ya biyo halin mahaifinsa, ko kuma yana ma zuwa Allah ya sa ya sake ta ta koma ga masoyinta Haidar. Dingin wayar ya katse tunaninta. Gabanta ya buga lokacin da ta kalli sikirin ɗin wayar. Sultan, ta ga an rubuta. Ta ɗaga jiki a sanyaye, da sallamarta cikin tausasshiyar muryarta ta ce, "Assalamu alaikum." A ɗaya ɓangaren aka amsa da wa alaikumussalam. Muryarsa ta daki kunnenta. Ya ce, "Amaryata, barka da yau. Yi haƙuri na barki kina jiran kirana. Mai martaba ya ce in kira ki, to ban samu dawowa da wuri ba daga makaranta, shi yasa ban kira ba." Ta ji daɗin yadda ya yi mata magana, da alama Sultan na da sauƙin kai. Amma abin da ke bata tsoro yadda masu aikin gidan ke tsoron dawowar shi. Ya ce, "Kin yi shiru ko kin yi fushi?" Cikin sauri ta ce, "A'a, ban yi ba." Ya ce, "To, yayi, na gode, ki kula da kanki, sai mun sake magana." Ta amsa da to. Ta kira mamanta suka gaisa, nan mamanta ke bata labarin Haidar na asibiti. Ta yi kuka sosai ta ce za ta zo su je su duba shi. Maman ta ce a'a, ta yi zamanta, bai kamata ba, ita za ta je ta duba shi. Ta ce, "To mama, in kin je ki kira ni mu yi magana in gaida shi. Ai ko ba komai kamar yayana yake." Maman dai ta ce, "To zan kira ki idan na je." Suka yi sallama, mami ta shiga tunanin yadda za ta yi ta koma ga Haidar ɗinta. Tana jin son sa kamar ranta. Ta ji duk ta tsani Sultan har da mai martaba ma.
Da ya yi sanadiyyar raba ta da rabin rayuwarta. Ta kwanta tana tunanin yadda za ta yi su rabu da Sultan ta koma ga masoyinta. Gimbiya Zee ce ta shigo falon cikin ƙasaita, kuyanginta na biye da ita tana shimfiɗa musu iko. Zaune ta iske Mami tare da Habiba baiwarta kuma ƙawarta suna fira suna ƙyalƙyala dariya a babban falo da ke sashen. Ta shigo ko sallama babu ta yi tsaye a kansu. Ranta a ɓace ta ce, "Ke wace irin bagidajiya ce? Wannan ai rainin wayo ne. Kina matar Yarima sarki mai jiran gado, ki zauna kina fira da baiwarki? Wannan ai tozarta yaya Sultan kike yi. Idan mutane suka shigo suka ganki fa?" Tsaki Mami ta ja ta bar falon zuwa wani falon. Ko kallon Gimbiya Zee ba ta yi ba, don ranta ya ɓaci. Ita tana tunanin ko son yayan nata ake take yi ma mutane feleke? Ba ta san jira kawai take ya dawo ya sallame ta ba, don ba za ta iya rayuwa babu Haidar ɗinta ba, kamar yadda ta san shi ma ba zai ji daɗin rayuwa babu ita ba. Gimbiya Zee ta ji haushin abin da Mami ta yi mata, wanda za ta iya sawa a wulaƙanta ita ke mata tsaki. Lallai Mami ta samu waje. Sai da wayar ta yi ringin kusan sau 5 sannan ta ɗauka. Murya a sanyaye ta yi sallama. Ya ansa a ƙaƙauce ya ce, "Mami, lafiya dai na yi ta kiran ki baki ɗaga ba, ina fatan dai lafiya kike." Ta amsa da lafiya lau. Ya ce, "To alhamdulillah, ko kin fara bacci ne?" Ta ce, "Eh, na fara bacci." Ya ce, "Ayya, sorry, dama na damu ne baki ɗaga waya ba shi yasa, kuma mai martaba ya bada umarnin kulawa da ke babu wasa, dole a kula da ke." Ta ce, "To na gode, sai da safe." Ya ce, "Okay, a kwana lafiya." Ranta ya ƙara ɓaci. Wato ma in ba dan mai martaba ne ya ce a kula da ita ba, ba zai kula da ita ba, tunda ba son ta yake ba, amma ga mai son ta can da gaske kan gadon asibiti, babu wanda ya damu da halin da yake ciki. Ta rungume filo tana tunanin wata rana da ba ta da lafiya, aka kwantar da ita a asibiti. Haidar ya kasa komawa gida ya bar ta da mamanta, sai nan nan yake da ita har da hawaye. Har hawaye yake idan ya ga tana fama da ciwon ciki. Amma gashi yanzu an kwantar da shi a asibiti saboda ita, amma ko sannu bata samu damar yi masa ba. Hawaye ya ƙara sulalo mata. Gaba ɗaya masarautar kowa hidima yake yau Yarima Sultan zai dawo. Kowa ya sha jinin jikinsa don sanin halin Sultan ɗin. Masu murna na yi, masu jin haushi na yi. Buki ne na musamman aka shirya don taryarsa, kamar koyaushe. Gimbiya Hafsat ta zo ita ma don shirin taryarsa, wato yarinyar da ke mutuwar son Sultan. Maman shi ma ita take son ya aura. Ba ta san ma an yi masa aure ba, don haka sashensa ta nufa kamar koyaushe idan ta zo taryarsa. Abin mamaki ta iske sashen cike da kuyangi da bayi, ana ta kai komo wajen shirya wa Sultan abinci. Ta yi tsaye bakin ƙofar kicin ɗin tana kallon masu aikin, to waye ya sa su? Ta san dai ita ce take ba da umarnin abin da za a yi mai duk lokacin da zai dawo, to yanzu me yasa ba a jira isowarta ba? Rai a ɓace ta daka musu tsawa. Ta ce, "Kai, waye ne ya ba ku damar buɗe sashen nan?" Habiba ta ce, "Ranki ya daɗe, amaryar Yarima Sultan, ita ta samu aikin. Tana ciki, ki ƙarasa." Rai a ɓace ta shiga falon. Ta tarar da Mami kwance kan doguwar kujera tana sharar bacci. Ta tsaya ta ƙare mata kallo tsaf. Lallai Mami kyakkyawa ce. To amma yaushe har aka yi auren Sultan bata sani ba. Tabɗi, wallahi akwai masifa. Gashi an aura mai wadda bata ma san darajar shi ba. Ya za a yi ta kwanta tana bacci ana hidimar dawowar Sultan? Bata samu ce mata komai ba ta fice zuwa sashen maman Sultan ɗin. Ranta a ɓace ta shiga sashen. Ko kallon kowa bata yi ba. Mulkin da ta saba zabgawa yau babu shi. Ta shiga ko sallama babu. Ta iske ta a kishingiɗe irin kwanciyar nan ta 'yan sarauta. Ta zauna fuska a ɗaure ta gaishe ta. Mama ta ansa fuska sake tare da cewa, "Amarya da kanta rai a ɓace." Gimbiya Hafsat ta ce, "Look mama, ba na son zolaya. Wai daga sai an yi ma Sultan aure?" Mama ta ce, "Eh, ƙwarai kuwa, har mata biyu aka aura masa." Cikin mamaki Hafsat ta ce, "Mata biyu fa kika ce?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.